Karimun kuma sarkin kyauta, sarkin kyauta. Shi karamu shine ka bawa mutum abinda ko a mafarki bayya tsammanin zaka bashi, kuma an ka bashi ka ce ka yi haƙuri, in na samu wani ma zan ƙara ba. Kuma ka gaya masa ka ce ni na fi ka jin daɗi da na baka. To shine karamu. Kamar mutumin nan da izo gurin shugaba, ya zo da abin da za a auna masa abinci, ya zo ina so manzo Allah ya bashi ko da kwano biyu na alkama ko kwano biyu na sha'ir. Me kake so? Ce taimaka min za ka yi ya Rasulallah. Shugaba ya ce a je da shi a buɗe masa garken awakin nan a bashi da tumakin nan da ragunan nan ya tafi da su. Da aka yi aka ce wa'anne, ya ce waɗanda aka sa su bainul jabalai sun fi ƙarfin a sa su a gida ko a kango, sai a samu wani manyan duwatsu aka samu, aka tokare nan aka tokare can aka zuba sa ciki. Dabbobi sun fi guda 10,000 a ciki. Yace ku ba mutumin nan ya tafi da su, an samu daɗi ma za a ƙara ma. Shine karamu kenan, shine karamu. Sun yi ciniki da wannan sahabi da ake kiransa Jabirul Ansari. Manzo Allah ya ce Jabiru, ka siyan min da raƙumin nan naka. Ya ce na'am ya Rasulallah, ni ɗin ne za mu ciniki da kai yanzu, ai da na baka ma raƙumin. Manzo Allah ya ce a ai siya zan yi. Ya ce wannan raƙumin kuɗinsa a kasuwa zai yi kaza, saboda tsadarsa raƙumi ne mai kyau. Manzo Allah ya faɗa mar. Ya ce na'am ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce to na siya haka. Ya ce ai kuɗin sun yawa ya Rasulallah. Sai kuma ninka kuɗin. Ya ce to na ma ninka masu. To na farkon ma na ce ba sun yawa ballanta na, ya ce na kuma ninka maka. Ya kuma faɗa ya kuma ninka masa. Ya ji abu yana ta tafiya, ya ce na siyan ma. Ya ce to tun da na siya ciniki ya tabbata, nema izini ka hau mu je ta buka, in muka je sai in karɓi raƙumi na sai in biya ka kuɗinka. Ya ce to na yadda. Aka hau raƙumi ya kaje, da aka je aka ɗebo kuɗin nan, sahabbai suka rasa wannan kuɗi mai za a yi da su. Ya ce ciniki muka yi da Jabir Ansari, ku ba shi kuɗin raƙuminsa. Aka ba shi kuɗin raƙumin. Ya ce to shi ma raƙumin haɗa da shi na baka, saboda lokacin an zo daidai sanda za a yi kyautar raƙumin. Wannan shi ne annabinmu, shi ne shugabanmu. Ya je kasuwa a auna masa yadi, za a yadin riga in wando, aka ana aunawa, manzo Allah yana cewa zin wa arji, ka auna ka rinjayen min da kuɗi. Yace to kamar ya kake nufi, idan 1000 ne ka ninka shi ya koma 2000. Ka taɓa yin wannan cinikin? Ko kai ba ahlus sunna ba ne kai?